Bai zama abin da ya zama ba sai tare da malami. To da ya kamata ma a ce malamai ne su ne first abin da za a kula da su a ƙasa. Saboda me? In soja ka zama, ka zama general, sai da malami ya koya maka aikin soja. In shugaban kasa ka zama, siyasa kai ka zama shugaban kasa, sai da ka karanta political science ko political wane ne kafin ka zama. In babban malami ka zama, duk abin da ka zama, dole dai akwai wanda ya koya maka. Ashe mai koyarwa ba abun wasa ba ne. To sai ya zama na masu koyarwa suna jayayya da gwamnati. Amma a wasu wurare mutum ɗaya yana ɗiban abin da malamai 10 suke ɗauka ko sama da haka, shi a matsayin albashinsa ne. Ko ba a yi? Eh? Shi ko ya tashi, kila kuɗin mashin ɗin zuwa makarantar ma ba yi da shi. Yau da safe ina ganin Professor Salisu Shehu yana magana akan lalacewan ilimi. Kun san shi wannan da ke BUK, mutumin kirki, ɗan Bauchi ne. Yake cewa wanda suka tare a Abuja suna biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu miliyan 2, miliyan 3. Ya ce su koma ƙauyukan da suka yi firamare, za su ga ginin ma babu. Me yasa ba za su koma can su gyara ma waɗanda suke tasowa ba, tunda su wasu ne suka yi su suka amfana su? Me yasa ba za su je su yi masu tasowa su amfana ba, ko da 'ya'yansu ba sa ciki? To abu na ƙarshe da zan rufe da shi, don maganan tana da yawa, wato rashin kishin ƙasa da kishin al'umma yana daga ciki. A lokacin da kowa ya ɗauki cewa yaran shi kawai yake so, shi kaɗai yake so kanshi, to al'umma ba za ta ci gaba ba a komai. Saboda kowa zai koma ne shi da shi da iyalansa, kuma irin rayuwa da muke yi kenan. Shi yasa za ka ga mutum ko maraya yake riko, in ba mai tsananin imani ba, sai ya sa 'ya'yansa a makarantar kuɗi, wanda yake riƙe da shi kuma sai ya sa shi a makarantar gwamnati. A hakan kuma yana bugun ƙirji ya taimake shi. Sai ka sa shi a can inda ka sa 'ya'yanka. In ba za ka iya sa su duka can ba, to ka sa su duka inda ka sa shi. Ai karatun albarka ake nema. In Allah ya sa musu albarka, shi kenan. Don haka in muna son mu gyara, sai mun zama muna kishin ƙasanmu, sannan muna kishin al'ummanmu. Ko a anguwa kake, kar ka yi fatan a ga yaro ɗaya lalatacce. Ka yi fatan yadda kake son ka ga yaranka suna yin abin da ya kamata, shiryayyu, suna bin Allah, suna yin karatun boko, suna sana'a. Ka yi fatan duk yaran makwabtanka kar a ga lalatacce. Duk taimakon da za ka yi da gudunmawar da za ka yi iya iyawanka na ka ga cewa yaran makwabtanka sun samu yadda suke, ko 'ya'yan 'yan uwanka yadda 'ya'yanka suke, sai ka yi. Domin abin da na sha faɗi, mutane sun kasa gane, duk yanda ka yi ƙoƙarin gyara ɗanka, in baka gyara wani ba fa kana cikin asara. Domin galibi wani lokaci ba amfanin ɗanka kake ci ba, sai ka ci amfanin ɗan wani, kai kuma wani ya ci amfanin ɗanka. Na taɓa ba mu wannan misalin a nan. Na ce yanzu ni da na yi karatu, iyayena suka yi wahala da ni a karatu. Yanzu babana baya nan, mahaifiyata ba ta nan, ko ba mutuwa suka yi ba, suna nan da ransu. Amma yanzu suke amfana da karatun koko? Eh? To yanzu ni kuma a can masallacin anguwanmu inda mahaifina ke sallah, yanzu nawa karatu yake amfana da shi ko karatun wa'yansu? Karatun wa'yansu. So da haka al'umma ana haɗuwa ne, ku gyara matasa, ku gyara yaran da ke tasowa, kuma ku yi kishin 'ya'yanku gaba ke ɗaya, ku yi ƙoƙarin saka su a hanya, domin idan suka taso ba ku san wane ne zai amfane ku ba. Mutum ɗaya in Allah ya saka mishi albarka, sai tashi sai ya gyara muku ƙasan gaba ɗaya, Allah ya biya muku buƙata. Kuma Allah yakan kalli niyoyinku da abin da kuka yi ne ya muku sakamako tun a duniya. To sai zama niyoyinmu da ayyukanmu babu daidai. Daga kai sai 'ya'yanka. Shi yasa sai ka biya musu su je su yi karatu a waje, su yi waye, su yi waye, su zo kuma su gallabe ka, ka musu magana ba za su ji ba. Ko kuma ka biya kuɗin su ki karatun su lalace.
Don ni akwai iyaye da yawa wadda na san 'ya'yansu, na san mutane ne masu hali, ba abin da ba su yi ma 'ya'yan ba, amma 'ya'yan sun ki karatu, suna shaye-shaye. To ya za ka yi? Wani lokaci kuma kana yi wa wani, Allah zai kalli abin da kake ma wannan ɗin sai ya gyara maka naka. Mun sha kawo hadisi nan ko? ‘Yan uwa biyu, wannan na zuwa kasuwa, wannan na zuwa karatu. In ɗan kasuwa ya dawo, ya ɗauki kuɗin shi ya haɗa musu abinci, shi kuma wannan ya zauna ya ci. Gobe wannan ya tafi kasuwa, wannan ya ɗauki littafi. Ɗan kasuwan ya ji fushi, ya ji babu daɗi, kullum shi zai dinga ciyarwa, kuɗin shi ake ci. Sai kawo ƙara wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: gashi shi bai zuwa kasuwa, kullum shi sai karatu sai karatu, ni na je kasuwa na kawo mana abinci kuma mu zauna mu ci, shi bai zuwa nema. Sai Annabi ya ce, ka san ko saboda shi Allah yake azurta ka a kasuwa? To da haka abin da kake ma wani baka sani ba, yana dawowa cikin gidanka baka sani ba. So mu yi ƙoƙari mu gyara wa'annan. To wannan fa ɓangare ɗaya ne. Muna ƙarƙashin hadisin da ke cewa Annabi ya ce za ku bi Yahudawa, idan suka ɗaga kafa kuna takawa, za ku bi su taku da taku, kamu da kamu. Ya ce da za su shiga ramin damo, kuma za ku shiga. To mu koma ɓangaren aure. Yanzu ka tambayi duk wani wanda yake shekara 40 zuwa sama, ya bambance maka al'adun aure na al'ada. Mu ce tunda mun fi sanin arewa, mu ce al'adun arewa na ƙabilan al'adun arewa Hausa Fulani. Na ƙabilar ku ya kuke al'adan aure? Sannan yanzu yaya kuke al'adan aure? Sai ka ga ba fa musulunci ba, al'ada nake magana. To yanzu za ku ga a al'adan kafirai ya ɗauke al'adan ku. Kila akwai abin da kuke al'adan ku, watakila bai wuce kashi 20 ba, kashi 80 duk ya koma na Yahudawa. Bari in ba ku misali. Da al'adarmu mun san a sa gown a buki, a yi wannan shigar rigan cocin da mun san shi, al'adan su waye? Mun san a zo a yanka kek, namiji ya ɗauka ya sa mace, matarsa sa a tsakiyar jama'a. Mun san wannan al'adarmu. To kun ga suna nan da yawa. Mun san al'adan yin party ko dinner da ake yi, mun san shi. Mun san Mother's Day, mun san Father's Day. Duka me ya kawo mana wannan al'adu? Al'adun Yahudawa ne, duk an koma ana bin su. To babu wani ɓangare da za ka ɗauka a rayuwarmu face sai ka ga kashi 90 mun koma na Yahuda, har sa kayanmu. Yanzu ka je ka koma ka playing ɗin bidiyon Malam Abubakar Gumi, kaga yadda kuke zaunen nan. To kashi 80 da babbar riga da jamfa da wando, ko dai ka ga mutum da yadda nake haka, ko da babbar riga da rawani, ko ba haka ba? Wanda ba rawani za ka gan shi da hula, haka ne ko ba haka ba? Yanzu mu dubi masallacin na, akwai mai rawani mutum ɗaya? Akwai? To bari mu ƙirga masu hula. To ku duba, har mode of dress mun canja shi, mun bi su. Kuma a ƙa'ida, duk sanda ka kawo abinka, na kawo nawa, muka haɗu, sai na ajiye nawa na yi naka, abinda nake faɗa cewa nakan ya fi nawa. Shi ne ma'ana mun ce nasu ya fi namu kenan. Amma wanda suka san me suke yi, ku kalli Sardauna da Tafawa Balewa. Wani lokaci za ka gan shi da babbar riga da rawanin ma ba irin babba, wani wai shiga iri ɗaya ma tukunna. Ka gansu a ɗaure da coat da necktie, ya zo yana zuba turanci a gabansu suna girgiza kai, bai yadda ya sa irin kayansu ba. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ba magana ba, ‘ya'yanmu, idan ka tara yara 10, Da kyar ka cire guda uku wanda suke son sa irin wannan kayan, sai dai ƙaramin kaya ɗan gajere. Duka wanda ba mu san shi ba da muka taso, da an ganka da gajeren kaya ana kallon ka kaman wannan yaya ne, wannan yana bin yan arna, ko ba haka ake cewa ba, ya so masa irin kayansu. Yanzu ya zama normal, babban mutum ma mai gida da gemu da komai mai mutunci zai iya sako ɗan ƙaramin kaya ya zo masallaci, baya jin kawai akwai wani aibi ma, saboda mai bi'a ta canja mu. To kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya. To yanzu duk sanda kace ba za ka yi wannan al'adun nasu ba, to sai ka samu kanka halin ɗayan biyu: ko dai a ringa kallon ka a matsayin wani wanda bai waye ba a cikin mutane, ko kuma a ringa kallon ka a matsayin wani mai tsatsauran ra'ayi akan addini. You are not flexible, ko ba haka bane? Kai ka cika tsanani, baka da ɗan sassauci, ɗan laushi hakan nan. Ko kuma a wannan ba ƙauye ne, har yanzu irin tunanin mutanen da ne tunaninsa. Kuma komai iliminka ba, komai ya kake, ana kallon baka waye ba ne ba. Don haka kun ga duka wannan muna so sai mun gyara shi. Ka dinga nuna ma 'ya'yanka al'adan addininka, al'adan iyaye da kakanni yana da muhimmanci. Ina ta gane wannan. Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya mana jagora. Bari mu karanta hadisi ɗaya don kar mu yi ta sharha mu tsaya, don sharhan tana da yawa. Daga ciki abin da ya kashe ilimi akwai walakantar da malamai, kamar yadda na so mafaɗi, za mu yi ƙarin bayani gaba. To sai malai ce: babu raf'il ilmi wa qabdihi wa zuhuril jahli wal fitani fi akhir zaman. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ilimi ya lalace.